Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, duk ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki, gaya miki.
Ke, sai in dora maki shege ka fasa Dan halak sai ke kallo.
Ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
CC condemn kashe ku za a yi.
Mun kashe Mun kashe
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abu nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku, a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan.
Ba abin da za a yi.
Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai.
Wannan an riga an gama da su ku.
Ba su da
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Ku yi tafiya.
To muka faɗi na ruwanki.
Maza maza. Ah, har an gama an kai, ke har yanzu kina nan abu ɗaya?
Banza a banza, guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yaro kowa zaman kansa yake yi, mai ƙarfi shi yake yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki, kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode. Ta so ƙyale su. Ai ba kai kaɗai za ka sha ba. Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu, hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu ɗaki, Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki, a ce har an samu mai faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskatu ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su iya faɗa.
Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa.
A raba masa ɗaki kawai shine mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ita kaɗai kawai.
To shikenan.
Haka saurara kowa wajen zamansa.
Shigo nan aka ce.
A kai baba. Shiga nan kai. Shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne.
Wai wancan bakin munafikin, wai me yake nufi da wancan yarinyar ce? Kuma me yake nufi da ita gashi nan?
Wallahi, daga ganin wannan mutum ba ƙaramin munafiki ba ne. Amma kuma zafin maganin shi gidan nan.
Kullum yana nan maka sani. To da me ta biyu? Ni da Allah kowa na ci abinci inda muka zo.
Ban taɓa jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka?
Eh, ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su yi su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to in kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa ba. Na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kaɗaicewa ke kaɗai. Abin da nake so ki sani shine gidan yari ba a masa haka. Kina buƙatar ki ƙirƙirar wa kanki farin ciki. Ki riƙa cin abinci yana da matuƙar amfani. Kin ji ko? Dan ba haka ba za ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Kin ji ko? Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar a nan shine wa yake da alhakin yin hakan? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi, kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidansa ya cika.
Ko ma waye, ai shi kenan. Ga duniyar nan ta ishe shi, je ya yi duk abin da Tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki, kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.
Bangan durobobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tuso shi, ta tuso shi a wuri.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikin ki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Me yake nufi da ita ko da ya wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai ba sani ba. Duk a ƙasa. A nan zai barta dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan. Yawa.
An sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin mata.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
Aiki. A to ba dalili ai mu ma mu buɗa.
A'a, mun tashi aiki mu ma.
Inda ka
Mun tashi aiki.
Kake wani tambaya ina za mu ka? Inda muke son zuwa za mu. Ewe.
Yi haƙuri da abin da zan gaya maka.
Niyyar tafiya ko kuwa sai na ɓata miki rai, 'yan renin hankali. Eh? Eh? Ki miki ɓata miki rai, 'yan renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki, amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samo hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki ma. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Da wacce bata kai ka gata ba.
Irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba.
Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aikina. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu.
Ka yi haƙuri. Zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta daɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa. Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakansa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki yi ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka da tsohon daren nan?
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗakin.
Ɗaki? To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 gobe idan an ɗauke gawa sai ki zo ki wanke.
Shi kenan.
Me ya hana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda? Na yi iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Za ki yi tafiya.
Na barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.